أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci mai tarin albarka. Allah muke roƙo da ya daɗe mu da lafiya da kuma arziki da wadata. Allah kuma ya kare mu daga dukkan sharri baki ɗaya, ya kuma kare mu daga ma'abota sharri. Yau Asabar au yau Lahadi, 25 ga watan Jumadal Ula, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Nuwamba shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Wannan zama da na yi da yarda Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba ne da karatu a cikin wannan littafi da ake ce ma Adda'u Waddawa, wanda babban malamin musulunci Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rubuta. Muna shafi na 126. Qala rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ilmihi. Faslun, rabewa, istihdaru ba'd uqubat al-ma'asi. Wannan fasalin abin da yake karantarwa shine mutum ya taho da wasu azaba da ake yi sakamako da wato azaba da ake yi a sakamakon laifuka da bawa ya aikata. Istahdara ba'd al-uqubat allati rattabaha Allahu ala dhunub, ko yana cewa fastahdir ba'd al-uqubat, wato ka halarto da wasu daga cikin azaba ko uquba allati rattabaha Allahu ala dhunub, wanda Allah ya sa za su tabbata in dai ana aikata zunubai. Wajawwaza wusulaha ilaika, ya kuma halartar da saduwarsu zuwa gare ka. Waj'al zalika da'iyan lin-nafsi ila hijraniha, kuma ka sa wa'annan azaba su zamanto masu kiran rai da ya ƙaurace ma laifin. Wa ana asuqu ilayka minha tarafan, ni kuma zan koro maka wani ɓangare, yakfi al'aqila, wanda ya ishi mai hankali, ma'a tasdiq, tare da gasgatawa, bi ba'dihi, da wani sashi. Fa minna, daga cikin abin da ake samu sakamakon laifi, abin da ake samu na uquba, akwai al-khatmu ala al-qulubi wal asma. Ma'ana kenan za a rufe zukata a kuma rufe jin mutum, ta inda abin da zai ji ba zai amfane shi ba, ta inda kuma abin da zai ji ba zai ratsa zuciyar shi ba. Wal ghishawa, da lullubewa, ala al-absari, ga idanuwa. Fa innaha la ta'mal absar, dama idanu ba su suke makancewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, zukatan da suke cikin kiraza su suke makancewa. To sai a samu wato makancewa ga idanuwa. Wal iqfalu, da kuma kullewa, ala qulubi, akan zukata, ma'ana a sa kwado a kulle. Wa ja'ala al akinnata alaiha, da kuma sanya wato ɓoyewa a kansu. Warraina alaiha, da kuma sanya musu tsatsa. Wa tabi alaiha, da rufe su. Wa taqlibil af'idati wal absar, da kuma juya zukata da ida da wato gani. Wal hailula, da shamakancewa, bainal mar'i wa qalbihi, tsakanin mutum da zuciyar shi.
Wa irfalul qalbi an dhikri rabbi, da kuma sanya ma zuciya gafala da rafkana daga ambatan Allah Maɗaukakin sarki, ambato mai amfani. Wa insawul abdu nafsahu, da kuma inda bawa zai mance da kanshi. Wa tarki iradatillahi tathhirul qalbi, da kuma barin nufi na Allah wurin tsarkake zuciyar bawa. Duk wannan azaba ce. Wa ja'alu sadri dayiqan harajan, da kuma sanya wato ƙirji na bawa mai aikata laifi cikin wato kuntata, da kuma a sanya ƙirjin ya zamanto cewa cikin kunci da damuwa. Ka annama yas'adu fi sama, kamar mai tashi sama. Kaga mutum yanzu da za a ce zai gan shi cikin tashi sama, to yana cikin wato kuntata da kuma fargaba, duk kamar yadda ka san mai tafiya a iska. Wa sarful qulubi anil haqqi, da kuma juyar da zakata daga gaskiya. Wa ziyaratuha maradan ala maradiha, da ƙara mata cuta akan cutarta, ƙara wa zuciya ciwo akan ciwon da zuciyar ke da shi. Wa irkasiha wa inkasiha, da kuma wato kenan tauye ita zuciyar, ma'ana da zai zamanto zuciyar za ta zamanto a bauɗe, bi haisu tabqa mankusa, ta inda za ta ci gaba da zama wato a cikin tawaya da kuma karkata. Kama zakar al-imam Ahmad an Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu annahu qala, kamar yadda al-imam Ahmad ibn Hanbal ya ambata daga Hudhaifa dan al-Yaman, Allah ya rubuta shi, annahu qala, ya ce al-qulubu arba'a, zukata sun rabu zuwa gida huɗu. Fa qalbun ajrada fihi siraj ko ujrida fihi siraj yazhar, wa dhalika qalbul mu'min. Akwai zuciyar da take an kunna mata wato fitila tana walƙiya, wannan zuciyar mumini kenan. Wa qalbun, akwai zuciyar da kuma ughlifa, an sanya mai luba, a rufe take zuciyar, zalika qalbul kafiri, wannan zuciyar kafiri kenan. Wa qalbun mankusun, akwai kuma zuciyar da take an kife ta, zalika qalbul munafiki, wannan zuciyar munafiki kenan. Wa qalbun tamudduhu maddatan, da kuma zuciyar da abubuwa biyu ke jan zuciyar. Maddatu imanin, akwai ɓangaren da ake jan shi ta ɓangaren imani, wa maddatu nifaqin, da kuma ɓangaren munafunci. Wa huwa lima ghalaba alaihi minhuma, kuma shi mai zuciyan abin da ya rinjaya nan zai yi, inda ya rinjaya nan zai yi. Allah ya ɗauke sarki mai taimako. Minha at-tasabbutu an ta'a, daga ciki kuma akwai samun nauyin jiki, ta inda mutum ba zai iya yi wa Allah da'a ba, sai zama mai nauyin jiki wurin haka. Wal ibtiadu anha, da kuma yin nesa daga yin da'ar Allah. In an ce ma Allah da'a shine abin da Allah ya umarni bawa ya bi, abin da Allah ya hana bawa ya hannu. Wa minha, daga ciki akwai ja'alul qalbi asam, amida zuciya ta zama kurma, la yasma'ul haqq, ta inda zuciyar ba za ta dinga jin gaskiya ba. Abu kamu zuciyar ta zama ribiya, la yantiqu bihi, baya furta gaskiya, la yarahu a'ma, kuma zuciyar ta zama makauniya, la yarahu, ta inda ba su ganin gaskiya. Wa tasiru nisba bainal qalbi wa bainal haqq alladhi la yanfa'uhu ghayruhu, sai zamanto cewa dangane na zuciyar za ta kasance tsakanin wato zuciyan da tsakanin gaskiya shine irin abun da bai amfanin wani shi. Kan nisbati bayna udhun al-asam wal aswat, zai zamanto kenan yanda ka san kurma yake tsakanin shi da muryoyi, duk muryar da ake yi ai shi bai ji, ballantana har ya gane ruguge yawa. Wa ainul ama wal alwan, ko tsakanin makaho ne da kala ko kaloli. Makaho bai iya sanin cewa an zo da wani kala fari ko baki ko sauran kaloli.
Wa lisanul akhras wal kalam, ko tsakanin furta zance da harshen wanda yake bebe, kaga baya iya daga harshen shi da ya magana. Wa bi hadha, da wannan ne, yu'lamu, za a sani, annar summa, lalle kurma, albukuma, bebe, wal ama, kuma makaho, lil qalbi, ga zuciya, bizati, ga zati, wal haqiqa, da kuma haqiqa ne. Walil jawarihi, su kuma gaɓoɓi, bil fardi, raba musu kasassu, wata ba'iya, da kuma bi. Fa innaha la ta'mal absar, yanda al'amari yake ba wai idanuwan ne ke makancewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, sai dai zukata wayanda suke cikin kiraza su suke makancewa. Walaysa al-muradu, ba wai manufa ba ne da nafi al'ama, kore makanta, al-hissi an al-basar, makantar da wato take ɗauke da iya gani, wacce ta shafi gani, a ce an kore, an zamanto cewa yanzu ba a iya ganin, ba shine ba. Kaifa ya karkara ta'ala, Allah ya ce laisa alal a'ma harajun, makaho bai da wani kunci na laifi. Wa qala, yake cewa abasa wa tawalla, ya yi gintse kuma ya ba da baya, an ja'ahu al'ama, dan makaho ya zo mishi. Wa innamal muradu, abinda ake nufi, annal a'ma at-tam alal haqiqa amal qalbi, abinda ake nufi cikar makanta, makanta cikakkiya ita ce makantar zuciya, cikakken makanta kenan. Hatta anna amal bashar bin nisba ilayhi kal a'ma, amma inda zai zamanto cewa in an jingina makantan ido gare shi, wato daidai yake da kamar makantan. Hatta ya so hanafihu bin nisbati ila kamali quwwati, har ya zamanto cewa korewan ya inganta in an jingina da cika da kuma ƙarfi. Kama ƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya ce, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce laisa shadidu bi sur'a, wato kokawa ba shine tsauri ba ko ƙarfi, innama shadidu, ƙarfi, allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, shine wanda yake mallakan kanshi wajen fushi. Ba wai ƙarfa ba ne mai iya kokawa ya kayar, ƙarfa shine wanda yake mallakar ran shi lokacin fushi. Wa qawlu, da cewar shi, laysa miskinu bi tawaf, ba wai miskini ne mai kewaye mutane yana miƙa hannu a bashi ba. Allazi taruddu luqmatu wa luqmatan, wanda in an bashi loma ɗaya ko loma biyu shikenan sai ya koma ya janye ya ƙyale ka. Walakin al miskina, wanda ake cewa miskini, allazi la yas'alu an-nas, shine wanda bai roƙon mutane, wala yuftanu lahu, ko ba iya gane shi, fa yutasaddaqa alaihi, ballantana a bashi sadaka, wannan ne miskini. Amma shi wancan mai roƙo wanda yana bai iya haƙuri, shi ba a ce mishi miskini. Wa nadha'iruhu kathira, ire-iren waɗannan maganganu na da yawa. Wal maqsudu, abun nufi, anna min uqubatil ma'asi, yana daga cikin wato uquba ta laifuka, ja'ala al-qalbi a'ma asamma abkam, Allah ya mai da zuciya ta zame makauniya, kurma kuma bibiya. Wannan ta inda babu abin da zai gani na ayar da za ta amfane shi, babu abin da zai ji wanda zai amfane shi, sannan kuma ba zai iya furta abu mai amfani ba. Wa mina, daga cikin abin da ake yi sakamakon zunubi, abin da bawa zai taras wanda za a yi mishi sakamakon yana aikata laifi, alkhasb bil qalbi, shine wato a kisfe zuciyar, kama yukhsafu bil makani wa ma fihi, kamar yadda ake kisfe wuri da abin da ke wurin. Mun dai san abin da ake ce kisfewa ko, kamar a ɗaga abu a mayar da ciki ya komo waje, a mayar da waje ya koma ciki, ma'ana kamar a juya abu kenan, kamar irin azabar da aka yi mutanen Annabi Lut. To Allah yakan yi wa zuciya haka ta koma upside down, ita zuciyar, sakamakon laifi.
Fa yukhsafu bihi ila asfali safilin, sai a kisfe zuciyar zuwa ga ƙasan na ƙasa, wayanda suke can ƙasa sai a sa ita ta koma ta fi su zama ƙasa. Wa sahibu, shi mai zuciyar, la yash'uru, baya koji. Wa alamatul khasfi bihi, amma alaman an mai haka an kisfe shi, annahu la yazalu jawalan hawla as-sufliyat wal qazurat war raza'il, shine kaga bawa baya gushewa, yana nan yana kara kaina gefen da abubuwa as-sufliyat, abubuwa na kaskanci, wal qazurat, da abubuwa na kazanta, wal raza'il, da abubuwa na yan baya, abubuwan da ke kai mutum wanda babu mai yin su sai yan baya, waɗanda suke koma bayan mutane. Kama annal qalba alladhi rafa'ahu Allah, kamar yadda zuciyar da Allah ya ɗaukaka, wa qarrabahu ilayhi, ya kusantar da zuciyar zuwa gare shi, la yazalu jawwalan, zuciyar ba ta gushewa, haula al'arshi, gefen al'arshi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minna, daga cikin abin da Allah ke yi na hukuma, al-bu'du anil birri, shine yin nesa da alheri, nesa da nagarta, wal khairi, da kuma yin nesa da alheri, wa ma'alil umuri, da kuma abubuwa na ɗaukaka, maɗaukaka al'amura, wal amalu, da ayyuka nagari, wal aqwalu, da zantuka nagari, wal akhlaq, da kuma ɗabi'u nagari. Duk sai ya zamanto an nisanta zuciya daga haka. To alama ce ta cewa wannan wato zuciya ta gamu da azaba. Qala ba'du salaf, wani daga cikin magabata ya ce, inna hadhihi alquluba jawwala, wa'annan zukata masu kara kaina ne. Wa minna ma yajulu hawla al'arshi, daga cikin zukatan akwai masu kewayawa gefen al'arshi. Wa minna ma yajulu hawla al-hashi, a cikin su kuma akwai masu kewayawa wato wajen yayi. Kawai wajen yayi za su kai kansu ga kuna kenan, masu kewayawa wajen yayi. Wa minna, daga cikin abin da Allah ke yi na hukuma akwai mashul qalbi. Allah ya yi ma abin da ake cewa mashu. Abin da ake ce mashu shine shafe albarka, a shafe albarkar da ke cikin zuciya. Abin da ake ce mashu azaba ce mai tsanani. A cikin mutane ba wanda aka taɓa ma wannan azaban su Yahudawa, ta inda aka mai da su birai da aladu. Aka mai da su birai da aladu, zuciyar ga ta irin ta mutane ce, amma jiki kuma irin na dabbobi. Saboda haka abin da dabbobi suke ci ba za su iya ci ba, kuma ba za su iya yin abin da mutane suke ci ba. An riga an ɗauke su daga irin halittan. Ba za su iya zuwa kasuwa su yi sayayya na abinci su kawo gida su dafa ba. Ba za su kuma iya cin kashi da irin abubuwan da birai ke ci ba, dan shi alade yana cin najasa. Shikenan yunwa ta murɗe su suka mutu. To an yi musu mashu kenan. Kuma duk mutumin da aka wa mashu bai haihuwa. Mun gane ai ko? Shi yasa shi Dajjal, Almasihu Dajjal, shi ma mamsukh, an shafe mai albarka, shi yasa shi ma bai haihuwa. Mun gane ko? Dajjal ba zai haihu ba dan an shafe mishi albarka. Don an ce dai daga ciki akwai in fa yumsahu kama tumsahu sura, sai a shafe kamar yadda ake shafe sura. Wa yasiru alqalbu ala qalbi alhayawan alladhi shabahahu fi akhlaqihi wa amalihi wa tabi'atihi, sai zuciyar ta zamanto wato a sura irin ta dabba wanda ya kama da ita wajen ɗabi'u da ayyuka, wajen wato halaye da ayyuka da kuma ɗabi'u. Famin alqulubi, daga cikin zuciya, ma yumsahu ala qalbi khinzirin, akwai wanda ake goge shi sai ya koma irin zuciya alade, li shiddati shibihi sahibihi bihi, saboda shi mai zuciya ya kama da alade, to in an tashi sai a canza zuciyar ta zama irin ta alade. Wa minna ma yumsahu ala khuluqi kalbin aw himarin aw hayyatin aw aqrabin wa ghairi dhalik. Akwai kuma wanda za a canje, za a kisfe zuciyar, a shafe zuciyar, a mayar da ita ta zamanto cewa irin Wato ɗabi'a khuluqi kalbin, ɗabi'a irin ta kare, au himarin, ko ɗabi'a irin ta jaki, au hayatin, ko ɗabi'a irin ta macijiya, au aqrabin, ko ɗabi'a irin ta kunama, wa ghairi zalika, da wani haka. Duk Allah yakan canja zukata su zame haka. Shi yasa kamar yanzu dai mun sani akwai waɗanda suke a cikin mutane irin halin su ɗaya da biri, akwai wanda yake halin su ɗaya da jaki, akwai wanda za ga su halin su ɗaya da kare, akwai wanda za ga halin su ɗaya da maciji ta wajen ayyukan da yake. Kai da kanka ma ka zauna ka yi lissafi, ka zauna ka duba, duk za ka ga haka. Yanzu idan waɗannan abokanan gabanmu, waɗannan ɓarayi da suke cikin daji, da zukatansu da irin ta maciji iri ɗaya ne, da zukatansu da irin ta kunama iri ɗaya ne, ba alheri a tare da su, sai dai ƙeta da mugunta da kuma shirin kwantan ɓauna da kwanan ƙeta da suke yi mutane, shine kawai ke cikin zuciyarsu. Amma da yake Najeriya akwai munafunci, wato na fahimci haka sosai, akwai munafunci mai girma a cikin Najeriya. Munafuncin nan akwai shi a cikin sarakuna game da wannan 'yan bindigan nan. Akwai nan munafuncin mai girma a cikin ƙungiyar Miyetti Allah. Akwai munafunci mai girma a cikin jami'an tsaro, a cikin attajirai, a cikin mutanen gari, a cikin malamai, 'yan sulhu, 'yan masu cewa su ba su yadda da a sai makami a tara, ba su yadda a yaƙi wa'annan ɓarayin ba. Suna nan da yawa. Shi yasa ka ga abin yake cinyewa. Inda da gaske duk an haɗa kai a abin, da kaga an fidda matsaya, da ma an tashi tsayin daka a ce kai, abin da ya kamata da a zo a yi yanzu a ƙasa, a komo a zo a tsaya tsayin daka a yaƙi abin, a yaƙi abin da gaske, a yi ƙunuti ta inda za a dinga yin addu'a, kuma a tona duk masu yi, duk masu yi in an kama su sun tafi kenan, duk wasu informant sun tafi kenan, duk wasu wanda aka same su da laifi cikin jami'an tsaro su ma sun tafi kenan. To munafunci ba zai bari ba. Shi yasa abin ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Sai dai mu roƙi cewa mu talakawa nagari wanda ba hannunmu cikin wannan bala'i, ba a wannan kasan da mu, ba a wannan barakalar da mu, to mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara kare mu, ya kuma kare wanda wannan masifa ta faɗa musu. Illa iyaka kenan na abin da za a yi kenan. Amma kaga abin da yake wanda da gasken ake tsoron shi, kaga shi an haɗe kai baki ɗaya, aka dinga an haɗa kai kowa kaji da aka ce ana a Amurka ta ce ta sa mu a cikin wato wasu wato ƙasashe na musamman wanda suke da kula ta musamman, wanda ake da shiri bacin wannan ma za a faɗo a yi farautar su 'yan ta'addan. To kaga wannan da gasken duk sai ya zamanto cewa an fuskanci abin. To akwai munafunci a ciki, akwai munafunci a cikin gwamnatin ma kanta, da akwai munafukai wanda yake ba na Allah ba, duk shi ya kawo wannan abubuwan. Akwai malamai waɗanda suke da su da iska duk ɗaya ne, ba su da amfani. Abin da ya dame su kawai abin da ba su sa a aljihunsu. Akwai su, mu mun san su, mun kuma gano a irin maganganunsu da ina suka dosa. Ba su buƙatar adalci, ba sa tausayin talaka. Da kuma ita wannan ƙungiya ta ƙabilanci, ƙungiyar mai ta Allah, babu alheri a cikinta. Amma har akwai shi to ɗan kaɗan ne, ba ka taɓa ji suna yin magana akan abin da ya shafi zubar da jini. Shi yasa ka ga muke cikin wannan halin da ake ciki. Munafunci yayi yawa da ka gani. Idan da za a ce jami'an fararen kaya za a sakin musu mara su fito su yi aikin da gaske, sojoji su yi aikin da gaske, a kori gurɓatattu, 'yan sanda su yi aikin da gaske, a kori gurɓatattu, da duk sauran jami'ai na gwamnati a kori gurɓatattu, da kayi mamaki. A cikin sanatoci akwai gurɓatattu wanda da hannunsu a cikin wannan. Wannan duk shine dalilin da yasa ga mun fara cikin wannan bala'in. Kamar yadda a yaƙin Boko Haram, ga duk wanda ya sani a baya can, irin wannan aka yi, sai zamanto cewa a cikin garin Maiduguri, ko ma in ce a cikin garin Borno, akwai munafunci mai girma a tsakanin 'yan Boko Haram ɗin da mutanen gari, da abubuwa da dama, da harkar samu da ke ciki wanda NGO ke zuwa da shi. Ba fa gaskiya a ƙasar nan da ka gani.
Shi yasa Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya kawo mana mafita. Kuma daga cikin munafuncin, hatta talakawan da ake kashewa akwai munafunci a tare da su. Duk in ka komo ka zurfafa kaga abin nan ɗin, abin zai baka mamaki. Allah ne ya mana maganin kawai wannan bala'i da aka faɗa ciki. Wa hada, wannan tawilin Sufyan ibn Uyayna fi qawlihi ta'ala, wannan fassarar Sufyan ɗan Uyayna ne cikin cewar shi madaukakin sarki: wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba a nan doron ƙasa, wala ta'irin, ko tsuntsu, ya tsere da yake tashi, bi janahi, da fukafukan shi, illa umamun amsalukum, sai al'ummomi ne kamar ku. Su ma al'ummomi ne daban-daban, ƙabilu ne daban-daban, haka suke daban-daban ne kamar yadda kuke. Ƙala, sai ce minhum, daga cikinsu su tsuntsayen, man yakunu ala akhlaqil as-sibai al'adiyya, a cikinsu akwai waɗanda suna kan ɗabi'u irin na zakoki masu ta'addanci. Wa minhum, daga cikinsu kuma, man yakunu ala akhlaqil kilabi, akwai waɗanda suke kan ɗabi'u irin na karnuka. Wa akhlaqil khanazir, wa akhlaqil khanazir, da wanda suke kan ɗabi'u irin na aladu. Wa akhlaqil hamir, da wanda suke da ɗabi'u irin na jakuna. Wa minhum man yatatawwasu fi thiyabihi kama yatatawwasu tawusu fi rishihi. A cikin su kuma akwai wanda za a ga cewa irin yadda kaga ɗawusu yake yi, babu abin da ya dame shi sai kwalliya. Nan yana nufin cewa a cikin mutane akwai masu irin wannan ɗabi'un. A cikin mutane akwai masu ɗabi'u irin na zakoki, shine handama da kisa da babakere da wawura. Akwai masu ɗabi'u irin na karnuka, shine rashin mutunci da faɗa. Akwai masu ɗabi'u irin na aladu. Ka je ka nemi menene ɗabi'un aladu, irin rashin ko kishi, ba kishi, ba ko nuna damuwa. To wannan da akwai da yawa cikin ɗabi'un mutane. Akwai ɗabi'u irin na alade, shine wato doɗewar basira, akwai masu wannan. Akwai kuma mai ɗabi'a irin ta ɗawisu, shi babu abin da ya damai kawai sai kanshi da kwalliya, shine damuwan shi. Wa minhum man yakunu balidan kal himari, akwai kuma wanda yake zama daƙiƙi mai ruɓaɓɓen ƙwaƙwalwa kamar jaki. Wa minhum man yu'thiru ala nafsihi, akwai wanda kuma shi kanshi ya sani, kaddiki, kamar zakara. Wa minhum man ya'lafu wa yu'lafu kal hammam, akwai kuma wanda shi yake da ɗabi'a irin na tantabara, in gane ko, wanda ya saba kuma shi ma an saba da shi. Wa minhum al, a cikinsu kuma akwai mai mummunan riko, mai neman samun dama a kanka don yi maka ɓanna, ya maka ta'adi, kaljamali, kamar raƙumi. Wa minhum alladhi huwa khairun kulluhu, akwai kuma wanda gaba ɗayan shi alheri ne, shi ba cutuwa a tare da shi. Shi yasa ba mutane za su iya da su biyo inda yake, kallon ghanami, kamar tumaki da awaki. Su tumaki da awaki babu sharri a tare da su. Da tumaki da awaki babu sharri a tare da su, su kullum cutar su ake. Shi yasa ma aka sa musu alghanam, wato kaman ganima. Mun fahimta ko? Alghanam ana nufin kaman ganima, ganiman irin miyagun dabbobi. Wa minhum, daga cikin su kuma akwai ashbahu dhi'ab, wato masu kama da kerkeci. Mun dai san shi, mun gane ko? Shi kerkeci dan bala'i ma kan shi ma bai ƙyale ba, saboda bala'in kerkeci kan shi ma bai ƙyale ba. Da zaran dan uwan shi ya rauni sai su faɗa mishi su ya gaiga da shi. Wa minhum ashbahu as-sa'alib allati yaruhu rawghaniha, akwai kuma masu ɗabi'a irin na dila, akwai masu ɗabi'a irin na dila.
Shine rashin yadda, shi bai yarda da kowa ba. Akwai masu irin wannan a cikin mutane. وقد شبه الله تعالى أهل الجهل والغي بالحمر تارة وبالكلب تارة. Tsarkakakken sarki ya kamanta jahilai, ma'abuta jahilci da ma'abuta zalunci, cewa haka suke kaman jakuna, wani lokaci ce haka suke kaman karnuka. Wa bil an'ami taratan, wani lokaci kuma yake ce haka suke kaman dabbobi, irin dabbobin ni'ima, raƙuma, shanu, tumaki da awaki, su ake nufi da dabbobin ni'ima. Wa taqwa hadhihi mushabaha batinan, kuma wannan kamanceceniya tana ƙarfafa a ɓoye, hatta tazhara fi surati zahira zuhuran khafiyan yarahu al-mutafarrisun ko al-muftarisun. Wato ita wannan sura tana ƙarfafa a ɓoye har ta bayyana a sura wacce take bayyananniya, amma bayyanan da yake a ɓoye ta inda su masu wato a farauta ko masu wannan kai masu firasa, masu hangen nesa za su iya ganin wannan. Wani zuhar kuma hakan yakan bayyana fil a'mali, a ayyuka, zuhuran, bayyanan da yake yarahu kullu ahad, in abin yi nisa ma sai ya bayyana ta inda kowa ma zai iya gani. Wala yazalu yaqwa, kuma wannan ba zai gushe ba yana ƙarfafa, hatta yastashni'a sura, har sai ya tastashni'a sura, har sai surar ta muni. Fatanqaliba lahu sura, sai surar ta juye mai, bi idnillahi, da izinin Allah. Wa huwa al-masxu tam, shine juyawan na gaba ɗaya. Wa yuqallibu Allah subhanahu wa ta'ala as-surata adh-dhahira, sai Allah ya juye surar da take bayyane, ala surati zalikal hayawani, akan suran wannan dabban, kama fa'ala bil Yahudi wa ashbahim, kamar yadda Allah ya mai Yahuda da abin yayi nisa sai ma aka mayar da kowa ma ya gansu ma sun koma, sun tashi daga mutane sun komo gashi an gansu birai, sun komo gashi an gansu aladu. Wannan da abin yayi nisa sai Allah ya musu haka, kamar yadda Allah ya mai Yahudawa da ire-irensu. Wa yaf'alu bi qaumin min hadhihi al-umma, kuma Allah zai haka da wasu mutane cikin wannan al'umma. Wa yamsahuhum qiradatan wa khanazir, Allah zai mayar da su birai da aladu. Fa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Kan min qalbin mankusin, so da yawa mai zuciya wacce take a jirkice, wa sahibu, shi mai zuciyar, la yash'uru, bai koji. Wa qalbin mamsukh, da zuciyar da aka shafe ta, wa qalbin makhsuf, da zuciyar da aka kisfe ta bihi. Wa kam min maftunin bi sana'in nasi alaihi, kuma ga ma wa'anda su fitinar da suka fada ciki shine kawai shi so yake ji ana yaban shi, duk abin da zai yi in dai bai ji an yabe shi ba to zai iya ma dainawa. Wa maghrurun bi satrillahi alaihi, da kuma wanda zai shiga rudani, ma'ana zai rudu saboda yanda Allah ya suturta shi. Wannan ɗabi'u ga waɗanda suke cikin sutura kenan da yawa daga cikin 'yan Najeriya. Idan mutum yana cikin sutura ta dukiya ko yana da wata alfarma, sai ka ga ya ruɗu da wannan abin da yake ciki. Wa mustadrajun bi ni'amillahi alaihi, a cikin mutane kuma akwai wanda za a mai ɗaurin talala saboda ni'imar da Allah ya yi, sai a mai talala, amma shi yana nan yana ci gaba da fagauniya. Wa kullu hadhihi uqubatun wa ihana, duk waɗannan uquba ce, azaba ce, kuma wulaƙantarwa ne aka wa mutum. Wa yadhunnu al-jahilu annaha karama, amma shi jahili sai ya dinga zaton cewa daraja ce aka mai, musamman yana ganin ai babu damuwa, ga dukiya yana da ita, kawai yana yin yanda ya so.
Wa minna, daga cikin abin da Allah ke yi, makarullahi bil makir, shine shirya wadda Allah yake ma mai makirci, mai yi ma mutane makirci, sai Allah ya shirya mai nashi. Wa mukhada'atuhu lil mukhadi'i, da shi mai yaudara shi ma yanda Allah ke shirya mai tashi. Wa istihza'u bil mustahzi'i, mai addinin Allah izgilanci, shi ma Allah ya mai irin yanda yake yi. Wa izaghatuhu, da batar wanda Allah ke yi, li qalbi za'ighi, ga zuciyar da take zuciyar batacce, anil haqqi, wanda ya bace ya bar gaskiya. Wa minna, daga cikin abin da ake na ukuba din akwai naksul qalbi, akwai sanyawa zuciya sun koye, zuciyar tana cikin wato rudani, hatta yara al-batila haqqan, har zai dinga ganin banna gaskiya ce, wal haqqa batilan, zai dinga ganin gaskiya banna ce kuma ƙarya ce, wal ma'rufa munkaran, sannan abu addini zai dinga ganin shi abin ki, wal munkara ma'rufan, zai dinga ganin kuma abin ki zai zamanto shi a wurin shi abin so ne kuma sananne ne abin shi. Wa yufsid, yana ɓanna, wa yara, yana ganin cewa annahu yuslihu, gyara yake yi. Ma akwai wani malami ɓatacce, ɓataccen malami wanda ya kauce wa hanya ta daidai, shi yanzu zuwa yake, musamman a cikin halin da muke ciki, wanda ke kewayawa, zuwa yake da maganganu yana ba da musulmi. Kuma abin mamaki, daga garin Jos ya fito, wanda duk wata tsiya ta Kiristan Najeriya masu tsiyar wanda ba su son zaman lafiya ta ƙare a garin Jos, musamman batattu daga cikin ƙabilan Birom. Yanayin abubuwan duk da suka yi aka gani, da kisa da suke yi, da ɓanna da suke yi, amma sai ya komo yana suka, yana sukan Ahlus Sunna, yana cewa Ahlus Sunna ne suka kawo kisa, wai yan Boko Haram yake jingina ma sunna, dan dai kawai suna kiran kansu da suna Ahlus Sunna lid-da'wati wal jihad. Ba Ahlus Sunna ba ne ba. Manzon Allah bai taɓa jingina sunna zuwa ga 'yan tawaye ba. Su khawarij ake ce musu. Hasali ma wa'annan ne karnuka cikin wuta, kilabu ahlin nar, a cikin 'yan wuta masu waɗanda za su zama karnuka cikin 'yan wuta su ne 'yan Boko Haram, a abubuwan da manzon Allah ya faɗi. Amma wai sai a kalli ayyukan 'yan Boko Haram ana jingina ma musulmi. Ai ba a jingina ma musulmi ayyukan da 'yan Boko Haram suka yi ba. Kamar yanzu ƙabilar Fulani, ka musu adalci idan ka jingina musu abinda ɓarayin daji suke yi, kai musu kuɗin goro? Baka musu adalci ba. Sai dai a yi magana akan ɓarayin da duk mai goyon bayan su. In ma wani yana nan, kowaye shi, sanata ne shi, ko ɗan majalisa ne, ko sarki ne, ko malami ne, ya jingina ya ce mutanenmu, ‘yan uwanmu, ko kaza namu, sai mu ce to tare kake da su, sai mu haɗa ku duk mu muku hukunci. Amma wanda ya kyamaci aikin ya fito fili ya ce ba shi ba wannan aiki na keta, mu abin da muka fito fili kenan, mu musulmi masu miƙa hannuwanmu cewa ku taho a zauna lafiya, abin da muke faɗi kenan. To amma kawai shi kenan sai a samu tashar daji wawa ya zo yana ba da musulmi, yana cewa wai daga cikin ma shi'arunsu suna Allahu Akbar suna kisa. Wannan ba daidai ba ne ba. Allah maɗaukin sarki ya shirye shi mai shiryewa ne. Ya ɗaura ɗamara ne da yin fara da sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To irin wannan ne masu yin ɓanna kuma suna ga su gyara suke yi. Wai duk wannan ana neman karɓuwa ne wurin Kiristoci. Dama irin abun nan ne da ake ce ma, me ake ce musu ne? Yan interfaith. Dama yan hanyar interfaith ne wanda suke nuna cewa ai duk Allah ake wa bauta, ai duk addini na Annabi Ibrahim. Abin da duk suke nuna kenan. Irin wayannan batattun suna nuna da addinin Yahudanci da addinin Kiristanci da addinin Musulunci ai duka jikokin Annabi Ibrahim ne, kuma duk addini ne na sama. Addiyanatu samawiyya sunansu, addinan sama, addinan da suka zo daga Allah. Saboda haka suna da mafita guda ɗaya, kuma duka Allah ake wa, Allah ake mabauta. Wato sun nuna abin da suke yana nuna abin da suke yi daidai kenan. To kaga wannan banna ce.
Wa yasuddu an sabilillah, irin su su dinga kange mutane daga hanyar Allah. Wa huwa yara, yana ganin cewa annahu yaɗu ilaiha, ai shi kira ma yake zuwa ga hanyar Allah. Wa yashru dalalata bil huda, yana miƙa shari'a, yana ma'ana yana sayar da shari'a, yana sayan, yana miƙa shari'a a matsayin kayan musanye, ya kuma karɓi ɓata a matsayin kayan da ya saya. Wa huwa yara, shi yana ganin cewa annahu alal huda, yana kan shari'a. Wa yattabi'u hawahu, yana bin san rai. Wa huwa yaz'umu annahu muti'un li maulahu, amma tunani yake yi shi yanzu mai yin da'a ne ga majibincin shi. Wa kullu hadha min uqubati dhunub, dukkan wannan suna daga cikin uquba ta zunubai aljariya mai gudana alal qulubi, akan zukata. Wa minna, daga cikin abin da ake samu wato na laifuka shine hijabul qalbi 'ala rabbi fi dunya, sha makance zuciya, a raba zuciyar da Allah a nan duniya. Wannan hukuma ce da ake yi sakamakon sarrai da zunubai. Wal hijabul akbar yawmal qiyama, da kuma hijabi shamaki mafi girma a gobe kiyama. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: kalla a'a bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Abinda sai kasance suke tsorori, ma'ana abinda sai kasance suke aikatawa shine yayi tsatsa a cikin zuciyarsu ta inda ba a wanke an tsaftace zuciyar ba, suka ci gaba da tafiya a haka a cikin dauɗa. Kalla a'a innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Su a wannan rana za a sha makance, za a kange tsakaninsu da Allah, babu isuwa da za su yi zuwa ga Allah. Famana'atuhum dhunub, saboda haka zunubai ne suka hana su an yaqta'ul masafata bainahum wa bain qulubihim, wato da siyanka zango na tafiya a tsakanin da zukatansu. Fa yasilu ilaiha, su iya kaiwa zuwa gare ta. Fa yarau ma yuslihu wa yuzakkiha, su ga abin da zai gyara rai ya kuma daɗa rai cikin alheri. Wa ma yufsiduha, su ga abin da ke ɓata rai, wa yashqiha, ya sa rai tsiya. Wa in yaqta'ul masafa, amma idan suka yanke zango na tafiya, baina qulubihim, tsakanin zukatansu, baina rabbihim, da mahaliccinsu, fatashirul qulubu ilayhi, sai zuciyansu iya kaiwa zuwa gare shi. Fatafuzu bi qurbihi, su samu ribauta da kusanta Allah, wa karamati, da karamcin da Allah ke yi. Wata qirru bihi aynan, sai ya zamanto sun samu sanyin ido. Wata tubu bihi nafsan, ya zamanto rai ya daɗaɗa. Bal kanat dhunubu hijaban bainahum wa baina qulubihim, sai zunuban suka zamanto shamaki tsakaninsu da kuma zukatansu. Wa hijaban bainahum wa baina rabbihim wa khaliqihim, shamaki kuma tsakaninsu da mahaliccinsu kuma abun bautansu na gaskiya. Duk wannan yana daga cikin abin da ake na hukuma sakamakon ayyukan laifi. Wa minna, daga cikin abin da ake samu wanda na ukubar da ake yi sakamakon laifi ne, al-ma'ishatu bank fi dunya wa fil barzakh, rayuwa ta kunci a duniya da kuma bayan mutuwa. Wal azabu fil akhirah, da kuma azaba a lahira. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya bijirewa wato abin da na aiko na addini, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da kuntatacciyar rayuwa, shine albishirin shi a nan duniya. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma za mu tayar da shi a gobe kiyama a matsayin makaho mara gani. Qala, sai ya ce: rabbi, ya Ubangiji, lima ashartani a'ma, me yasa ka tada ni makaho, ga yanzu ni ban gani, wa qad kuntu basira, bayan na kasance mai gani a duniya. Qala, sai Allah ya ce: kadhalika atatka ayatuna, haka ayoyinmu suka zo maka, fanasita, sai ka mance su, wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma yau an mance da kai. Shi yasa abunda zaka tabbata cikin shi kenan, cikin wannan makanta da kuma azaba. Wa fussirat al-ma'ishatu danku bi azabil qabri, an fassara kuntataccen rayuwa da cewa azabar kabari. Wala raiba, babu kokonto, annahu min al-ma'ishati dankiya, daga cikin kuntatar rayuwa ita azabar kabari. Wal aya, ita wannan ayan, ta tanawalu ma huwa a'ammu minhu, tana ɗaukan abin da yafi haka gamewa.
Wa in kanat nakiratan fi siyaq al-ithbat, duk da dama cewa ayan ta zo a matsayin nakira, amma a korowar zance wanda ke tabbatarwa. Ma'ana an ce nakira shine abin da aka yi amfani da indefinite article kenan. To fa inna umumaha, gamewan haka, min haythul ma'ana, ta ɓangaren ma'anar da ta kunsa ne. Fa innahu subhanahu, lalle shi tsarkakken sarki, rattaba al-ma'ishata bank, ya tabbatar da kuntatacciyar rayuwa, ala al-i'rad an dhikri, akan wanda suka bijire ma addini, ba su ba tuna Allah. To fal mu'ridu anhu, duk wanda ya bijire wa addinin Allah kenan, lahu min dankin ma'isha bi hasabi i'radihi, yana tare da kunci na rayuwa gwargwadon bijirewa addinin da yayi. Wa in tana'ama fi dunya, ko da ya samu ni'imomi a duniya, bi asnafin ni'ami da ni'ami, da kaloli ko da abubuwa iri daban-daban na ni'imomi, to duka cikin kunci yake, zuciyar ba ta cikin lafiya, rayuwar ba ta mai daɗi, baya kuma samun kwanciyar hankali. Fa fi qalbihi min alwahshati wadh-dhulli wal hasarat, zuciyar shi tana tattare wato da rayuwa irin ta daji, rashin kwanciyar hankali da kaskanci da asara kan asara, allati taqta'u al-qulub, wanda su ne suke yanka zukata, wal amanil batila, da kuma gorace gorace na ƙarya, wal azab al hadir ma fihi, da azabar da yanzu ta riga ta halarto da take cikin shi. Wa inna ma tuwarihi, amma kawai abin da yake lullubewa ko mutane ba kwa iya ganewa shine inda sakaratin shahawat, lokacin da yake cikin maye na sha'awa, sha'awa abin da yake ciki, sha'awa aikin da yake yi na ɓanna shine ke lulluɓe shi, sai ba ku iya ganewa. Wal ishqi, da kuma bege da yake ciki na abin da yake kai na zunubai da ɓanna, wa hubbid duniya, da kuma son duniya, war riyasa, da kuma son shugabanci. Shi yasa waɗanda suka zaɓi hanyar zalunci, abin da suke ciki kenan, sai ya zamanto ya idan mutane ba su iya ganewa, har ya zamanto su zama kamar abin sha'awa a idanun mutane. Wa in lam yanzamma ila zalika, in ma ba a samu cewa wannan ya haɗu ba zuwa ga haka, sukurul khamri, maye ta sakamakon shan giya, sukuru hadhihi al-umur, to maye na irin wayannan abubuwan, a'azamu, ya fi girma, min sukuril khamri, daga maye irin na giya. Fa innahu yafiqu sahibuhu wa yasu, domin wanda ya sha giya ai yana farfadowa ya watsaki shi. Wa sukurul hawa, wanda ko aka kunsa mai maye na son zuciya, wa hubbud duniya, da son duniya, ko da zai kashe kowa, kamar halin da ake ciki yanzu, wannan banditry ɗin da ake yi da kidnapping, duk ba komai ya jawo shi ba son duniya na irin abubuwan duk da ake. Allah na sane, Allah ya san wannan abu, son duniya ne da wannan maye na san rai. Shi yasa ba su yadda, ba a buƙata. Yanzu akwai wanda suke suna nan cikin jami'an tsaro, ba su bukatan wannan yaƙin ya kare, so suke a yi ta yi domin wata hanya ce ta buɗe. Akwai wasu suna nan cikin manyan mutane a irin Zamfara da Sokoto da Kebbi da wuraren inda dukiya suke, kamar a irin nan garin Kaduna inda dukiya take, ana wadaƙa, ana haƙan ma'adinai, ba su buƙatan wannan abin ya ƙare don abin nan da suke tatsa. Duk wannan yana daga ciki. To shi yasa abubuwan da ku gani munafunci ne ke cike da wannan. Allah ya tona musu asiri, Allah kuma ya kore su ya sallame su baki ɗaya, wayannan da suka samu dama suke yin wannan ɓannan. Illa idza kana sahibuhu fi askaril amwat, in kaga an samu sauƙi, sai dai idan mutum shi mai yin haka ya kasance cikin sansanin matattu. Wannan shine abubuwan za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu sake ɗan taɓawa. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafi mana abin da muka yi na kuskure baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.